A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Yau shirin namu musamman ne akan 'yan mata wanda wato ba su da tsayayyu da kuma su samari wanda su ma ake ta fatan aure. To shin wane irin mafarki ne in kana yi yake maka bishara da cewa aure ya taho? Ko kema wane irin mafarki ne wanda kina yi za a nuna miki aure ya taho? To ga wasu mafarkai guda 20, kowanne ɗaya daga cikinsu guda 20 ɗin nan yana nuni cewa aure ya kusa. Idan addu'a kike ta yi akan samun miji, to ana miki bishara ki kwantar da hankalinki, addu'ar ki ta amsu, ki ci gaba da haƙuri, abu yana dab, amma addu'an ki ta amsu. Kai ma haka, kai ma idan kana ta fafutuka sai kai wannan mafarkin, saurayi kenan matashi, to kai ma ana gaya maka abu ya taho. Saboda haka ga su nan abubuwa guda 20, sai ku taya ni lissafi. Na ɗaya, mafarkin wato mace tayi mafarki ta ɗaura kayan ado kenan, su gold da su awarwaro da su sarƙa da su ɗan kunne. To wannan alama ce ta cewa ke in budurwa kika yi wannan mafarkin, alama ce ta aure ya matso. Abu na biyu, mafarkin karatun Alƙur'ani mai girma yana nuni zuwa ɗaura aure. Na uku, mafarkin hajji zuwa ɗakin Allah mai alfarma, shi ma yana ɗaya daga cikin mafarkai da suke nuni cewa aure ya kusa. Na huɗu, mafarkin shimfiɗa, a canza shimfiɗa. Ga wata shimfiɗa sai a ɗauke ta, sai a zo a kawo wata sabuwa. To wannan in kika yi shi ana miki bishara cewa aure ya taho. Na biyar, mace tayi mafarki ta sanya tufafin aure, shi ma alama ce ta kusantowar aure. Irin tufafi da ake sawa na amarya, mu a nan sashin mu zaka gani an saka wani abu haka kaman haka dai kamar agwagwa a sama. To irin wannan ɗaurin an yi shi. To in kika ga an miki shi a mafarki, an yi ɗaurin nan, an sassaka kayan nan, to mafarkin aure ya taho. Na shida, duk da yanzu an koma koyan turawa wannan wasu kaya da suke sawa ɗin nan haka kaman na aljanu haka, wata riga ce zaka ganta ƙasanta yana wani buɗaɗɗe, to suka ce aure ya taho. Sannan ɗaura tufafi, ɗaura sa takalmi, afwan, sanya takalmi, na shida kenan, a bacci a mafarki yana nuni aure ya kusanto ga namiji da mace. Sannan in baki da aure kika yi mafarki kin mutu, budurwa ce ke, to yana nuni wato zaki tashi daga gidanku ne ki tafi gidan miji a kusa. Na takwas, shiga aljanna da ganin aljanna. Kai mafarki, ki mafarki kin shiga aljanna ko sannan ko ki ga aljanna, to wannan yana nuni cewa aure ya taho, domin aljannar mata tana ƙarƙashin ƙafafuwan mazajen su ko. Saboda haka to in kika ga aljanna a mafarki, to aure ya taho, zaki tafi gidan miji ne. Na tara, ki mafarkin wata, to wannan yana nuni zaki auri celebrity. Eh, celebrity ake cewa, zaki auri wani sanannen mutum haka, wani mutum wanda duniya ta san shi. Kamar yadda shi kuma saurayi in yayi mafarkin rana, to shi ma zai auri wata mashahuriya ita ma. Na 10, yin noma da ban ruwa a noma ɗin, kana noma ana shayar da noma, to shi ma alama ce ta aure a kusa. Wannan ga macen da namijin. Kamar yadda mafarkin ruwa a bacci shi ma yakan zamo alamar aure. Kamar yadda a cikin mafarkai guda 20 na kuɗi ma yana ciki, to yana iya zama ma haka. Sannan cin dabino, na 13 kenan, a bacci yana nuni a arziki mai kyau wanda yakan iya zamowa arziki ne, aure ne wanda yake mai cike da farin ciki. Na 14, kaga ana taron family da makusanta akan wata walima A bacci kaga ana yi, ƴan uwa da dangi duk an haɗu ana ta cin abinci, to wannan yana nunin auren ki ne ya matso ko auren ka ne ya matso. Na 15, canza gida kenan, ka tashi daga wannan gidan ko ka tashi daga wannan gidan zuwa sabon gida, to wannan yana nuni zuwa rayuwar aure. Kamar yadda mafarkin kaskon ƙarau da kwalabe, irin wato kayan ƙarau ake cewa dinner set, irin waƴannan kayayyakin ganin su a bacci alama ce ta kusantar aure. Na 16 kenan. Na 17, mace tayi mafarkin zaki, wannan yana nuna zata auri wani namiji ne mai ƙarfi kuma mai faɗa a ji. Yawwa. Na 18, samun biza ko passport. Mafarki da biza, kin samu biza ko an baki passport, to wannan biza ce ta tashi daga gidanku zuwa gidan aure. Sannan kuma kallon madubi a bacci yana nuni shima izuwa aure. Na 19 kenan. Na 20 kuma, shan alawoyi, abubuwa masu zaƙi, su alawa da danginsu masu zaƙi dai wanda suke ana marmarin su, to shima yana nuni zuwa aure. Abubuwa guda 20 kenan wanda in kina yin mafarkin su, to ana kwantar miki da hankali cewa aure ya taho. Allah ya aurar da ƴan matan mu, ya aurar da gwagwaren mu, samarin mu, mu kuma masu ɗaiɗai Allah ya mana ƙari. Masu biyu-biyu suma Allah ya ƙara musu, masu uku uku suma Allah ya sa su cike, kuma Allah ya hore wa kowa, kuma in anyi Allah ya sa a zauna lafiya. Ma'assalam.